أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina su ƙara tabbata ga Allah ta'ala, ma abocin yabo da godiya, wanda ya cancanci yabo a farko kuma ya cancanci yabo a ƙarshe. Muna gode mishi akan ni'imomin shi wanda ba za mu iya ƙididdige su ba. Muna kuma roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana cikin yalwar falalansa, dan shi ne ma'abocin haka ne. Muna yin salati da sallama zuwa ga bayan halittar mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa da iyalansa da wanda suka biyo bayan sa da kyautatawa. Allah ya ƙara yadda a gare su baki ɗaya. Kamar da muka saba haɗuwa ranar Juma'a da kuma Lahadi don gabatar da karatuttuka don mu samu mu fansar da kanmu daga fitina na azaban wuta zuwa gidan yalwa, gidan rahma, shine wato aljanna. Allah ta'ala ka ba mu daman samun wannan ceto. Yau ma gashi Allah ta'ala ya nuna mana wannan rana don gabatar da karatu. Lahadi ya kewayo, insha Allah ta'ala za mu zaura daga nan muka tsaya a satin da ya gabata. In ba amince ba, ina tsammani a wancan sati mun tsaya a shafi na 17 zuwa 18 ko? Ina tsammanin haka ne ko? Haka ne? To, da an mance kenan. Yawwa, ina tsammani 17 zuwa 18 ko? 18 ɗin ko? Yawwa. To za mu ɗauko daga wannan hadisin sai mu zaura ko? A mala ya karanta da mu hadisin Abu Hurairah ko? Da yake cewa a shafi na 17 kenan, man ta'allama ilman mimma yubtagha ko bihi wajh Allah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan fi dunya lam yajid 'arfa al-jannati yawm al-qiyamah. Wanda ya nemi ilimi, ilimin da ba a neman komai da shi sai fuskan Allah, amma shi bai nemi wannan ilimin ba illa li yusiba bihi 'ardan fi dunya, face dan ya samu wato wani kayan kwaɗayi na duniya. Lam yajid 'arfa al-jannati yawm al-qiyamah. Idan al-qiyama ta tsayu, Allah ta'ala cikin hadisin Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zai taɓa samun ƙanshin aljanna ba. To malam ya ce wa sababu hada, sababin wannan irin magana shine, wallahu a'lam, malam ya ce Allah kadai shine mafi sani, anna fi dunya jannatun, a duniyar dan adam akwai wata irin aljanna mu'ajjilatun, ta kusa kusa da dan adam, ma'ana a duniya nan ake samun wannan irin aljanna. Yace wa hiya ma'rifatullah, wannan irin aljannan shine sanin Allah ta'ala la ibada lala, wa mahabbatuhu, da son Allah ta'ala, wal unsu bihi, da ɗaya da kewa da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa shauqu ila liqa'i, da kuma kwaɗayi da bege da wato yawan son saduwa da Allah, wa khashiyatuhu, da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ta'atuhu, da yi wa Allah ta'ala da'a. Mana waɗannan abubuwa da aka lissafta, wanda ya shiga irin wannan abubuwa, na farko ya san Allah, na biyu ya je yana son Allah, na uku ya ji mutum ne mai son taimakewa da Allah, da kuma mutum mai son saduwa da Allah, da wato tsantseni tsoron Allah kenan, da yi wato wa Allah da'a, wannan mutum ya shiga aljannan duniya kenan. Kai ne son sallah, kai ne son karanta alqur'ani, kai ne son sauraron alqur'ani, to ka shiga aljannan duniya. Allah ka sanya mu cikin ta. Yace wal ilmu nafi', ilimi shine amfani, ya dullu ala zalika, shine ilimin da ke nuna wa dan adam wannan son Allah, sanin Allah, yi wa Allah da'a, son saduwa da Allah. Duk ilimin addini wanda bai nuna maka wannan ba, to ba ilimi ne mai amfani ba.
Mana ilimin ka zai yi maka amfani ne, zuwanka masallaci zai yi maka amfani ne, sauraron nasiha zai yi maka amfani ne lokacin da ka ji kana wa Allah da'a, kana zuwa masallaci kana ƙara wa Allah da'a, kana sauraron nasiha kana ƙara son Allah, kana sauraron ayoyin Allah kana jin kana son saduwa da Allah, to wannan ilimin zai amfanar da shi. Amma lokacin da ya zama kana zuwa masallaci kana ƙara kangarewa, ka fi kowa lalacewa, kana sallah guda biyar an ƙara sallan azhar, daga sallama ka fara alfasha, sallan ka babu abin da za ta gadar maka da shi. Ne ce wal ilmu nafi', ilimi mai amfani, ya dullu ala zalika, yana nuna dan adam abubuwan da aka lissafa a baya. Yace faman dalla ilmuhu ala dukhuli hadhihi aljanna, wanda ilimin shi sai mishi ishara, sai mishi nuni wajen gabatar da irin waɗannan abubuwa da muka lissafa a baya, wanda su ne aljannan duniya, fi duniya, a duniya, ya zamo yana son Allah, yana yi wa Allah da'a, yana son ɗebe kewa da Allah, yana son saduwa da Allah, yana jin tsoron Allah, kuma yana wa Allah da'a. Wannan irin mutumin faza bil jannati fil akhirah, Allah ka samu cikin su, zai samu rabo, zai ci nasarar samun aljannan lahira. Wa man lam yashumma ra'ihata, wanda ko bai dandani kanshin irin waɗannan alkhairai ba, ba abin da ya dame shi da son Allah, ba abin da ya dame shi da yi wa Allah da'a, bai ɗebe kewa da Allah. Idan ya gaji ba masallaci ne wajen hutawan shi ba, idan ya gaji ba Qur'ani ke sa ya huta ba, bai tunanin saduwa da Allah sa. In kai magana mutuwa abin da ke bata mishi rai kenan. Bai tsoron Allah, bai wa Allah da'a. Irin wannan mutumin da bai dandani kanshin irin waɗannan abubuwan ba, lam yashumma ra'ihatal jannati fil akhirah, idan alkiyama ta tsaye ko kanshin aljanna ba zai ji ba. To kaga abin da ake nufi shine ka yi ƙoƙari ka kusanci waɗannan alkhairan dan kuma ka samu alkhairin alkiyama. Lokacin da ka nisanci irin waɗannan abubuwan alkhairi, to ka sani ka nisanci alkhairin alkiyama. Allah ta'ala ka taimake mu. Wali hada mara ya ce saboda irin waɗannan abubuwan ne kana ashaddun nasi azaban fil akhirati, wanda zai fi kowa tsananin azaba idan alkiyama ta tsayu. Idan alkiyama ta tsayu, wanda ya fi kowa tsananin azaba ya fi kafiri azaba, ya fi munafiki azaba, ya fi ma musulmin da ya saba wa Allah azaba. Babu wanda za a mishi azaba irinsa, shine alimun lam yanfa'ahu Allah bi ilmihi, wanda Allah ya bashi ilimi, ilimin shi bai amfanar da shi komai ba. Na ga mana maganar ilimi ba ana maganar malamai ne kai wani wanda ya san abin da ya sani cikin addini, to lallai ilimi shi in bai ganar mishi da abubuwan da muka lissafa a baya ba, to wannan mutumin sai ya fi kowa azaba idan alkiyama ta tsayu. Saboda haka nasiha da muke sauraro yayi mana amfani. Jiya nake ce ma wasu muna hira da su, nace babu jahili a addini yanzu, ba wani jahili yanzu a duniya yau, ba akwai jahili. Ai jahili shine wanda bai san halal ba, bai san haramun ba. Mai waƙa ma da kansa ya ce wanda ya bata ya sani, wanda ya gyara. Ma'ana komi kowa yana da ilimi a kai shi. Babu wanda zai je ya yi zina yanzu ya ce zina ba haram ba halal ba ne, ya ce zina halal ne. Akwai wanda zai wannan? Babu wanda zai je ya sha giya ya ce giya halal ne. Kowa zai ce maka ni na san haramun ne. Babu wanda bai san halal ba, babu wanda bai san haramun ba. Ilimi ya mama wannan al'umman yawa. Wanda ke ƙauye rediyo na kai mishi, ko ba ka ba ne? Wanda ke birni ga TV, ga television, ga rediyo, ga littattafai. Babu yaren duniya da ba a rubutu a cikin sa ba. In Bahaushe ne kai, akwai littafin da aka rubuta da Hausa dan ka karanta ka fahimci addini. In Bafulatani ne kai, akwai littafin da aka rubuta da yaren Fulanci. In Bakware ne kai, akwai littafin da aka rubuta. Babu yaren duniya da babu wani malami. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce babu al'umman da mun tura mata dan sako ba. Bayahude ne kai, a cikin Yahudawa akwai musulmi irin ka. Babu yaren duniya ko al'umma ko ƙauye ko wani karkara wadda wa'azi na Allah ta'ala baya kai musu, sai dai in ka zamo ka zaɓi ka zamo jahili. Amma babu jahili a wannan al'umma. Abin da muka rasa shine aiki, aiki da ilimi. Ka zo an karantar da nasiha, an hana abubuwa guda 10, ka ji a duniyan yau 10 nan da aka hana zaka sa su aikace. An ce gulma haramun ne, ba ka ba gulma ko na waye. In an hana ba ka gulma, ka ce a'a, ni yanzu na daina gulman wani. Ka ji an ce babu abin da ke rusa aikin mutum idan alkiyama ta tsaya kamar hasada, ka ce daga yau na daina hasada. Ka ji an ce kallon ireci haramun ne, kai daga yau ka ce in Allah ya yarda sai dai abin da ya fi ƙarfi na, amma ba zan ƙara kallon ireci ba. Ka ji bayani akan haramcin zina, ka ce daga yau na daina zina. Abin Allah ya ce tilka ummatun qad khalat, abin da ya wuce a baya ya riga ya wuce.
Ko ba haka ba ne? Yanzu daga yanzu kan ɗauki gyara, duk abin da ka ji yau aiki kawai zaka fara. To daga nan ilimin ka zai maka amfani. Amma lokacin da za a yi nasiha ka ji ka saurara, ce Allahu akbar, haka ba abun yake, kiyaman nan ta tsaye za a yi rikici kai. Wato in aka kama mutane a kiyama ba sai da za a yi ba. Wanda ce Allah ya kama ma kiyama mu sha kallo, shi tunanin shi ne sha kallo ne a kiyama. To duk bayanin da aka yi bai da amfani a wajenka. To lallai bala'in da ake nufi shine inna ashaddan nas kana ashaddun nas azaban fil akhirah, wanda yafi kowa tsananin azaba idan kiyama ta tsayi, wa alimun lam yanfa'ahu Allahu bi ilmihi, wanda yayi ilimi amma ilimin shi ba ta yi mishi amfani ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ilmin wa balun ala sahibihi illa man amila bihi. Ko wanda ilimi bala'i ne akan ma'abocin ilimin sai wanda ya aiki da ilimin nasa. Duk abin da ka sani kai aiki da shi. An gaya maka karatu alqur'ani na daraja, ka nisanci karatun shi. An gaya maka kaza haramun ne, ka nisance shi. Daga lokacin shi da ka zama cikin mu'minai. Na'am, Allah ta'ala ya gaya mana innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Su siffan mu'minai idan an ambaci Allah wajilat qulubuhum, zuciyarsu na rawa. Da an ce wuta, mutum na tunanin cewa anya ayyuka na zai kai ni aljanna, ba ni cikin yan wutan nan, sai ya ƙara zaburar da shi. Allah sai ce zadatuhum imana. Wannan nasiha sai ta ƙara musu imani. Menene imani? Zadatuhum a'malan salihat, aiki na gari sai su ƙara. Da baya sallan dare sai koma shi mai sallan dare. Da baya karanta alqur'ani kullum sai ya sanya lazimi ne kullum, yadda sai ya ci abinci zai rayu, shi ma sai ya karanta alqur'ani zai rayu. Yadda sai ya ci abinci zai rayu, yana ji in bai zo ya sallah cikin jama'a ba matacce ne shi. Yana ji ya yi tsere da duk abin da ya mallaka a duniya na uwa da uba da dangi da ƴaƴa akan ya rasa sallah cikin jama'a. Ka riƙa dai komai kana auna shi akan mizanin da yadda kake ɗaukar al'amuran duniya da muhimmanci, haka al'amuran lahira ma suna da muhimmanci a wajen ka. Wannan mutumin da ya saurari nasiha ya samu irin wannan ƙaruwan imani da ƙaruwan alkhairi da ƙaruwan wato kusantar ayyukan alkhairi, wannan mutumin ana kiran shi wato wanda ilimin shi ya amfane shi kuma imanin shi na ƙaruwa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-imanu yazid bi ziyadati al-amal wa yanqusu bi naqsiha. Imanin mutum na karuwa da ayyukan sana alkhairi, haka nan imanin mutum na raguwa da ayyukan sana wato shar. Lokacin da kaji kullum kana ƙara aikin alkhairi, da baka iya zuwa masallaci kai sallah da kai, yanzu kana iya zuwa kai sallar jama'a da kai. Da baka iya zama da an ƙara sallah kai tasbihan nan baki ɗaya, yanzu an ƙare kai ka lizumta wa kanka baka fita sai ka ƙara tasbihi baki ɗaya. Subhanallah, a hankali, ba haka nan da gaggawa ba, a hankali kake yin tasbihi. Kana cewa subhanallah kaman kana ganin ga Allah tabaraka wa ta'ala gaban ka. Allahu akbar, kana jin babu abu mai girma har cikin zuciyarka irin Allah. Walhamdulillah, kana kallon abin da Allah ya maka ni'ima, kana cewa Allah na gode maka. Kana kamantawa a zuciyarka, ba za ka fita cikin masallaci ba. Sa'annan kowace sallah sai kai mata sunnanta. Lokacin da ka fara kwatanta irin wannan a rayuwarka, alaman imaninka na karuwa kenan. Lokacin da da ana yin sallah da kai cikin jama'a, yanzu kaga sai kai nan bai kafin ka samu sallah cikin jama'a, ka sani imaninka na raguwa ne. Da kana iya sallar dare, yanzu ba ka iya yi, imaninka na raguwa ne. Da kana iya zumunci, yanzu ba ka iya, imaninka na raguwa ne. Da kai bawan Allah ne wanda kowane lokacin na ƙara sallah sai kai sadaka, yanzu ba ka iya, imaninka na, ma'ana ayyukan alkhairi ke ƙara imani. Lokacin da kaji suna raguwa kuma imaninka na raguwa. To shi yasa malam ya ce kana ashaddu an-nasi azaban fil akhirati alimun lam yanfa'ahu Allahu bi'ilmihi. Malami wanda ilimin sa bai masa amfani ba, Allah ta'ala ya kare mu. Wa huwa min ashaddi an-nasi hasara, ya fi kowa tsananin hasara idan alkiyama ta tsayu, yawmal qiyamati, idan alkiyama ta tsayu. Hadisi cikin wato littafin Riyadus Salihin na Imam Nawawi ya kawo shi cikin Riyadus Salihin, yake cewa idan alkiyama ta tsayu, waɗansu ƴan wuta da ya ga wani mutumi a cikin gidan wuta. Shakara maka Allah, me ya kawo wuta? Mu muna wuta, kana wuta? Yace ai abin da nake umurtan ku da shi a duniya ni kuma ina yin sa. Ko kuma an saurari nasiha ba ya amfani da shi ba. Suna irin mutane da su ce rabbana abasarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqin. Ya Allah ta'ala, yanzu ba abin da ake gaya mana mun gani. Wutan ashe gaske ne akwai wutar nan. Suna irin mutane da zaka jana musu nasiha a duniya ana ce akwai fauta, a ce ka gani. Yanzu ce abasarna, Allah mun ga wutan yanzu tabbas sana. Wa sami'na, irin Abin da muke ji a duniya muka kasa ji, muka kasa gani, yanzu wallahi mun ji da gaske ne. Wannan ce kana ka gama, ma'ana bai ji muke ko ba haka ba ne? To yanzu kuma jin shi kar shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce idan alkiyama ta tsayu, in an busa ƙahon mutum ya mutu, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa idon mutum da ganinsa da wato ganinsa da jinsa za su zama sun fi kaifi a ranar, za su yi kaifi a gaban Allah. Sai ce Ubangiji farji'na na'mal salihan, wallahi Allah ka ba mu dama na koma duniya zan gyara. Inna muqinuna, yanzu muna da yaqini akan duk abin da aka gaya mana gaske ne. Saboda haka yanzu ne damar mu gyara. Repent to Allah, ka gyara, ka tuba, ka koma ga Allah, ka gyara rayuwarka. Wannan shine dama ta ƙarshe da Allah ke baka. Ba mu sani ba cikin mu yanzu ila ana fita masallacin ne yanzu ka ji cewa ne ya mutu, ba labari, ko ba ka ba ne? Kuma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ya gagari Allah ne. In Allah ya ga dama ka kamtin mu ma muna cikin masallaci yanzu ya kashe mu, ko ba haka ba ne? To yanzu ne damar mu ka tuba, ka ji a ranka tun yanzu kana da dama na ka tuba, kuma yanzu din ma ka tuba ba ka sake komawa. To lokacin da kake da irin wannan sifa, ana sa rai idan alkiyama ta tsayu kana cikin bayan Allah na gari. Allah ka sa mu cikin su. Mana ya ce wanda ya samu ilimi bai amfani da shi ba, ya fi kowa tsananin hasara idan alkiyama ta tsayu. Haythu kanat ma'ahu ala, mana ya ce haythu kanat ma'ahu alatan, yadda ya kasance a duniya gashi da wata irin tsani, ya tawassalu biha ila a'la darajat, wanda zai yi amfani da wannan tsani ya tattaka ya hawa daraja mafi girma, wa arfa'ul maqamat, sa'an nan ya samu matsayi wacce tafi kowanne ɗaukaka. Falam yasta'miluha fi illa fi tawassul, bai yi amfani da wannan ilimin nashi ba. Ai ilimi tsani ne ko? Wanda ke da ilimi ya samu tsani ne, ya san halal, ya san haram, ya san abin da zai kai shi aljanna yanzu yanzu. Misali, Nabi Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga mana man kharaja fi talab al-ilm fa huwa fi sabilillah hatta yarji. Wanda ya fita zai je neman ilimi, yana tafiya akan gaban Allah ne, yana tafiya akan tafarkin Allah ne har sai ya dawo. Malamai suka ce da zai mutu a wannan hanyar neman ilimi, wannan mutumin dan aljanna ne. Ka fita zaka je masallaci ba dan komai ba, dan ka saurari nasiha, neman ilimi. Wannan abin da ka fita sai mota ya buge ka, wannan mutumin dan aljanna ne. Ya fita zai je karatu a waje kaza neman ilimi, wannan abin da ya fitar da shi ba dan komai sai dan ilimi, wannan mutumin dan aljanna ne. Ma'ana ana nan duk abin da ka sani zai daga maka daraja, to kai gaggawa ka aikata shi cikin rayuwarka. Ana fahimta da ma'ana ilimin da ba zai sa ka kai gaggawa wajen aikata alkhairi ba, wannan mutumin ana jin masa tsoron zai iya zama wa cikin hasararru idan alkiyama ta tsayu. Ana ganewa shine ala tsani. Amma yanzu kawai na sani a wanda ya karanta alqur'ani harafi ne ma lada 10 ne, ba na karantawa. Kaga ilimin bai zama mun tsani zai kai wajen alkhairi ba. Ana ganewa na sani annabi ya ce wanda bai samu ya yi aikin hajji da umara ba, idan ya bari, idan duk wanda ya zauna a masallaci bayan sallar subahi yayi tasbihi cikin masallaci, bai fita cikin masallaci ba har sai da rana ta fito, kuma da zai fita sai ya nafila raka'a biyu, sa'an nan ya fita, za a ba shi ladan hajji da umara cikakkiya kamar yayi ta. In ce to ni yanzu daga yanzu in ƙara asubahi zan zauna zan samu wannan daraja, ko kuma a sati so ɗaya zan yi, ko a sati so biyu zan yi. Kaga ka san wannan, amma sai kai amfani da shi a matsayin tsari na samun ɗaukakan daraja. To lokacin da kawai in ilimin ka ai na san halal ne wannan, haram ne wannan, wannan na da lada kaza, amma ba ka yi, falam yasta'milha kenan, bai yi amfani da irin wannan ilimin ba, illa bi tawassuli ila ahassil umuri, face sai dai amfani da sai da wannan ilimin zuwa al'amura mafi kankanta, wa adnaha, da mafi koma bayan su, wa ahqaruha, da mafi renuwan aiki, mafi wulaƙantar aiki. Misali, mutum ya samu ilimi da ya san zai yi amfani da shi wajen neman lahira, sai ya amfani da shi wajen neman duniya. Ko kuma ga lokacin da ake raba daraja, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk bawan da ya zauna a cikin masallaci, mala'ikun Allah sukan yi masa salati. Me salatin mala'iku? Roƙa masa gafara. Annabi ya faɗi cikin wannan hadisi suna cewa Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allah ka gafarta ma wannan bawa, Allah ka ji kanshi. Su ko kuma mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce ba sa ma sabon Allah, to su suke roƙa maka Allah ya gafarta maka. To kaga wannan daraja ce mai girma, kai sai ka ki zama a masallacin. Ina mamakin lokacin da ake zaune masallaci wani sai je dandali, gashi kusa da masallacin, ko ya tsaya a bakin gate, gashi a bakin gate, ga mutane nan suna iman yara ba su.
Kai kuma kana bakin gate kana gani. To mana kaga wannan wani abu ne wanda wancan akhassul umur din kenan, al'amura kaskantattun al'amura wanda babu da za su kare ka da shi. Amma lokacin da ka shigo kuma wannan wani lada ne kake samu. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari cikin hadisi, ya ce wanda ya zauna a cikin masallaci ana yin nasiha ko wani abu, mala'iku Allah ke kewaye su. Allah ya ce me suke? Su ce karanta littafin da ya ce dawa dawa, ya ce za a faɗi sunan kowa da sunan babansa. A ce akwai Abdullahi Muhammad, akwai Abdullahi dan wani wani, akwai dan wani dan wani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce akwai abin da suke nema waje ne. Mala'iku alhali Allah ya fi su sani, sai su ce Allah aljannan ka suke nema. Sai ce ku shaida na ba su aljanna. Ya ce akwai abin da suke jin tsoro ne in kare su? Ya ce eh ya Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ku shaida wutan nan da suke tsoro na kare su daga azabanta. Wannan muke zaune a cikin masallacin tsoron nasiha. To kaga wannan wata daraja ne mai girma. To ilimin da kai sani akan wannan sai baka dama kuma ka riƙa adanta. Lokacin da baka amfani da shi sai wajen yin abubuwan da ba su da amfani, to wannan mutumin kuma ana masa tsammani zai shiga cikin wanda suka fi kowa azaba idan alkiyama ta tsayu. Allah ya kare mu. Mana ya ce fa huwa kaman ma'ahu jawhar jawahir. Yace wannan mutumin kaman wanda aka kawo misalin shi, ya ce kaman mutumin da ke da zinari ne masu yawa, shine jawahir. Yana da zinari masu yawa nafisa. Idan aka ce abu nafisa, mai tsananin tsada, wanda idan da za a tsayar wato da a samu dukiya mai yawa. Laha qimatun azima, wannan zinarin tana da kima mai girma. Fa ba'aha bi ba'ratin, fa ba'aha bi ba'a. Wannan mutumin sai ya ɗauki zinari da ke hannunsa ya je ya bayar da shi, aka bashi kashin raƙumi, shine ba'a. Ya bayar da zinari aka bashi kashin raƙumi, aw shay'in mustaqmar, ko kuma wani abin da ya fi shi kazanta, la yantafa'u bihi, wanda ba zai taba amfani sa. Mala ya ce fa hadha halu man yatlubu ad-dunya bi ilmihi. Wannan shine misalin wanda ke neman duniya da ilimin sa. Ga ilimi an ba shi ne ya aikin lahira, amma shi duniya yake nema da shi. Ana fahimta? Wanda zai nemi duniya da ilimin sa, mala ya ce misalin sa kenan. Mala yake cewa bal aqbahu wa aqbahu lidhalika man yatlubuha bi izhari zuhdi fiha. Yace kai ya fi muni, munin sa ya munana, ya munana idan an ɗauki wanda ke amfani da ilimin sa bi izhari zuhdi fiha, wanda zai fito yana nuna mutane cewa ai ni ina gudun duniya, ni fa dan lahira ne, ni fa malami ne, ni fa ustazu ne, ni kaza ne. Fa inna zalika khida'un qabihun jiddan. Yace domin wannan yaudara ne, yaudara ma mai tsanani mai muni matuƙa. Shi ne misali, malam zai ba mu misali a gabaran barshi. Wa kana Abu Sulaiman ad-Darani, akwai wani daga cikin magabata ana ce mishi Sulaiman ad-Darani, yu'ibu ala man labisa aba'a, yu'ibu ala man labisa aba'atan, yana aibata wanda ya sanya alkabba. Ai an sa alkabba ko? Ka ɗau alkabba ka sa a jikinka. Wa fi qalbihi shahwatan min shahawati dunya, amma a zuciyar shi yana sha'awar duniya. Za ku gane misali a hankali yanzu. Tusawi akthara min qimati al'aba'a, yadda yake son duniya a zuciyar shi, kai ta fi aba'an da tsananin girma a wajen shi. Za mu ji bayani a kansu. Yushiru ila anna izhara az-zuhdi fi dunya, yana nuni cewa ai shi ya kyamaci duniya, shi yasa yake siffantuwa da siffan addini. Bil libas dini, ta yadda yake sanya tufafin addini. Innama yasluhu liman fariga qalbuhu min at-ta'alluq biha haythu la yata'allaqu qalbuhu biha bi akthar min qimati ma labisahu fi adh-dhahiri hatta yastawi zahiruhu wa batinuhu fi al-firag min ad-dunya. Yake cewa abin da ake buƙata shi ne lokacin da ka yi siffar lahira, to zuciyarka ta yi ta lahira, ta lahira. Lokacin da ya zama duniya kake so, to zuciyarka ta yi ta duniya kawai. Amma idan ya zama fuskanka da zahirinka na nuna lahira, zuciyarka kuma na duniya, to wannan yaudara ne mai tsanani. Yace misali, bar ba misali ta kusa da za mu gani. Yanzu ka bar gemu, ka bar gemu, ka ɗaga wani, ba ka taka wannan, ga gemu siffa ne mai kyau kuma mai kyau ba ne? Masha Allah, tabarakallah. Malam sassa, ka bar gemu, barakallahu fi. Ka ɗaga wando, barakallahu fi.
Ana ganewa? Allah na son haka. Amma kuma a baka amana ka cinye, ka cuci mutane, ka zalunci mutane, ka yi yaudara. Ana ganewa? To wannan siffa ne na yaudara. Ko ka ce ni ana muslimun, ni musulmi ne, amma alaƙanka arne mai zuwa coci ya fi ka imani, ta yadda duk iskanci za ka iya. Ana fahimta na? A yi haƙuri. Duk iya mutum zai iya kuma ya ce ni musulmi ne. An gama magana ce an muslim. In kai musulmi ne amma ɗabi'unka ba na musulunci ba, wannan yaudara ne kawai. In duniya za ka yi, kai duniya, ko ba ka ba ne? In kuma musulunci za ka yi, kai musulunci. Udkhulu fi silmi ne kafa, mu shiga addini baki ɗaya, zuciyarmu da zahirinmu da batininmu ya zama ɗaya. Abinda ba za ka iya yi kana waje cikin mutane ba, to in ka je ɗaki kar ka yi. In kana ji yanzu, a'a, ba zan iya yi a idon mutane ba. To lokacin da ka koyu a bayan mutane, ka ji Allah nan da ke tare da mutane yana tare da kai, kai ka. Ka riƙa jin tsoron Allah a zahiri da batini. Shi yasa da aka tambayi wani malami me ikhlas, me yi domin Allah, ya ce yi domin Allah, ka ji tsoron Allah cikin mutane, ka ji tsoron Allah kana kai ɗaya kaman kana cikin mutane. Yanzu kaga misali mutumin da zai yi barna nan da nan, kaga sai ya nemi inda ba wanda yake kalle shi, ko ba ka bace, zai kuma kulle ƙofa, lalle na ƙofar ma yana jin tsoron wani ya zo ya kai shi. To ka riƙa ji Allah da ba abin da ke masa shamaki da ganinsa, Allah da babu abin da ke tare ganinsa, wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah da yake ko'ina, Allah da ke tare da kai. Ala tastahi, ba ka jin kunyan Allah na ganin ka? Ba ka jin kunyan abin da za ka yi Allah na ganin ka, mutane ba su ganin ka? Da Allah da mutane waye fi cancanta a ji kunyansa? To ka riƙa ji in kana kai ɗayan ka kaman kana tare da mutane. Lokacin da kake cikin mutane kana tsare dokokin Allah, to ka riƙa ji kana bayan mutanen ma kana tsare dokokin Allah. Lokacin da tsoron Allah ka cikin mutane ne, in mutane sun yi alwala kai ma za ka yi alwala, babu komai, tabarakallah, masha Allah, za zo masallaci a yi sallah. Amma kai ɗaya ka juya ka juya sai ka yi gaba ka baraka zo masallacin ba. To mutane kake jin tsoro ba Allah ba. Ka ji tsoron Allah ne ba mutane ba. Mutane lan yughnu anka min Allah shay'a, ba abin da ya tsoron daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana zahirinka ya zama daidai da batininka. Ba na cewa dan yanzu ana muslim ina sa na bar gemu, na ɗage wando na, kuma akwai abubuwan sako da nake, to barin saki wando na. A'a, ba shi ba ne. Kayi mastata'anka kaga zahirinka yayi kama da batininka. Kai zahirin sunan da kake ɗauke da shi na musulunci yayi kama da musuluncin. Ɗabi'anka irin na musulmin gaske wanda za ka yi mu'amala da shi, kar ka cuce shi, kar ka yaudare shi, kar ka yi ƙarya, kar ka yi gulma, kar ka yi munafunci. Addini sak, sunna sak, ko ba gaba ne ba mai. Ana ganewa? Ka zamo sak ɗinka musulmi ne kawai. Ana ganewa? Islam forever, ko ba gaba ne? Al-iman for life, aljanna insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata a ce ka sifantu da shi, kai musulunci kawai 100%. Amma yaudara ne in an ce me sunan ka, ce ismi Muhammad, ay Muhammad, subhanallah, Muhammad yana wajen banza, Muhammad yana gidan giya, Muhammad yana kabara gada, Muhammad yana aikin banza. Wannan ba zagi ba ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Bar ma wata arne sai ta ce yuwa Muhammad. To ka riƙa ji zagi ne wa addini, zagi ne da sunan da kake ɗauke da shi. Ka yi ƙoƙari zahir da batin ɗinka hatta yastawiya, da zahirinka da batininka su zamo daidai wa daidai. Yadda kake jin tsoron Allah kana kai ɗaya, haka kake ji kana cikin mutane. Allah ta'ala ka taimake mu. Mala yake cewa maganan wani mai iya magana yana cewa ma ahsanu qawlu ba'd al-arifin, me yafi daɗin zance sama da zancen wasu daga cikin ma'abota wato ilimi. Wa qad su'ila an sufi, wani daga cikin magabata an tambaye shi waye sufi. Ai an san sufi ko? To wannan magana ce babba. Cikin magabata na baya da suka wuce akwai abin da ake ce mishi sufi. Asalin sufi shine mutumin da ya nisanci duniya. Amma yanzu ko da muna amfani da shi don wani manufa na daban. Ana ganewa ko? Sufin wani manufa ne na daban muke amfani da shi, mun je shi a gefe. Bace ana fahimta ba. In nan tsarin da bayani zai kai wani babi ne.
Ni kuma kullum ina son ɗauki mutane ne a tsakiya, mu je a tsakiya. Ba ke magana wani ƙungiya ma yanzu, kawai mu gane addini mu shiga aljanna, ko ba ka ba ne? Ni dan izala ne, me na min da izala? Ni ɗan ɗariƙa ne, me na min ɗariƙa? Damuwa na shine in yi imani in shiga aljanna, ko ba shi ba ne magana? Ba wani magana wani abin nan. To me sufi? An tambayi wani daga cikin magabata, aka ce waye sufi? Yace as-sufi, wanda ya ɗauki ma'anar sufi shine man labisa safa ala safa, man labisa sufa, afwan, man labisa sufa ala safa wa salaka tariq al-mustafa wa dhaqa al-hawa ba'da al-jafa wa kanat ad-dunya minhu khalq al-qafa. Wannan shine ma'anar sufi. Yace as-sufi, wanda ake ce mawa sufi, man labisa sufa ala safa. As-sufa da take ta farko ana nufin riga na fata. Asalin sufi ana nufin mutanen da ma sun guji riguna irin namu, sai dai su nemo irin fata na dabba ya daura a jikin shi saboda tsoron Allah. Shi ba duniya ya zo kwalliyar duniya ba ruwan shi, tunda Allah ya ce wa Annabi fala taghurrannaka hayatud dunya wala yaghurrannaka billahi al-gharur. Kada duniya ta zame ka, duniya ba ita ce abin damuwa ba. To kamar misali ne kace duk mutumin da ya nisanci abubuwan kawa na duniya, ita kawa bai dame shi ba. Misali wanda ya riƙe Nokia mai torchlight da wanda ya riƙe iPhone, ko me ake iPhone, yawwa iPhone ma, yawwa iPhone 6, yawwa ya fata mala ya nemo iPhone 6 ɗin nan irin ta dubun dubata da ko miliyoyi ko na ingantar shirin manufar su duka biyu mai rafi ba kira ba ne. Shi ce to shi duk wani abin da ya buƙaci sama da haja, duk da akwai ƴan uwa masu riƙe abubuwa irin wannan a matsayin haja, afwan, a matsayin wani ƙaddara. Akwai ɗan uwa da na sani, shi ya samu kuɗi sai je sai abu mai tsada sai ya ci. Shi saman garin nan malam da talauci ya kama shi sai ɗauka je sai. To misali duk abin da baka da buƙatar shi, ya za ka iya samun mutum kafafuwan takalman sun kai 100 ko ba kuma gani. Ni akwai bawan Allah da ya shiga da ni gidan shi, ɗaki guda ya ware, akwai ɗakin takalma, akwai ɗakin kuma riguna. Ɗakin takalma in ka shiga bangon haka takalma kawai, babu abin da ke ciki sai takalma. Kuma kowace ka taba za ka ga kuɗin ta a wajen. Shi ma ka ga wannan dala 500 na saya, wannan dala kaza na saya, ce dole dala kaza. Akwai ɗan zai riƙa shiga mai sama da buƙata. Mu buƙaci abu sama da buƙata. Misali ka je yanzu misali dan wajen cin abinci, ba ka ganin ɗan Uganda ya yi wannan, amma in ɗan Najeriya zai ba da odan abinci ka tsaya ka kalla ce madam, bring rice, bring chicken, bring chips, a tara mishi abinci wanda shi kansa in ba aljani ba wanda zai cinye wannan abu, kuma shi kansa ba ci zai yi ba, amma alfahari da nuna isa, ko ba haka ba ne, sama da buƙata. Shi yasa magabata na ƙwarai har zaɓen abincin da za su ci suke yi. Kai abin da zai bata musu lokaci ba sa saya. Sun ce akwai abinci da ke cin lokaci, bari ba wani misali. Wanda ya sai chips, ana yi zai ci kayansa ko yana karatun sa, yana kan ridin ɗinsa can zai ɗiba ya hausa na abinci, shi kenan bai bata mishi lokaci ba. Amma ga shinkafa, ga taliya, ga kwai, ga kaza, ga wannan, wani da hannun biyu ma zai ci, wannan na cin wannan, wannan na cin wannan, ga ruwa ya ɗauka kamar dai dabba, hannun sa ga nan ga nan ga baki, wani hannu ne na daban. To kaga wannan matsala ne a cikin rayuwarsa. To shi ne ke cewa as-sufi man labisa sufa ala safa, wanda ya sanya abubuwan nan as-sufa, abubuwan da ba ka buƙata sama da haja, shine gudun duniya. Takalma dan guda uku sun wadatar da kai, dan huɗu zuwa biyar kila. Amma ko garan ne ɗalibi in gani ɗakin su, la ilaha illallah. Duk ran da aka ce juma'a ta yi, kai ƙarshen wata sai ya je sai takalma ya ga ɗakin sai da buƙata. Ko kuma riguna, wani riguna ne ce wata ai ban san adadin riguna na ba. Buƙata sama da haja shine ake nufin wato barna. Duk abin da ba ka da buƙatar shi ka sai shi barna ne a dukiya. To wannan muka rasa. In ka je arewacin Najeriya kaga inda Iyamuri ke rayuwa da yadda Bahaushe ke rayuwa, za ka yi dariya. Iyamuri ga shi da kuɗin zai sha gari da juna, gari da kuli kuli, kuma ya rayu lafiya. Ma sai ya fi ka kiba ko kai Bahaushe mutum. Amma da safe Bahaushe mutum zai yi kalaci kai ko dan goyi ne. Ce mai shayi, samun shayi.
Indomi guda biyu, kwai guda biyar, ko ba haka ba ne? Ɗauko madara babban gwangwanin nan ka juye mu. Ni in ba na sha shi ba samun kwanciyar hankali. A kalaci zai kashe 1,000. Ko ba haka ba ne? Kuma ga shi baya da wurin. Amma kiyamari ba zai maka wannan barnan ba. Shi yasa ta fuskar tattalin arziki su fi mu tattalin arziki. Ko ba haka ba ne, malam? Kullum kaddan kaddan muke rayuwa cikin wahala. Sai mu ce kuma ai ba kuɗin ne. Mu ne muka kasa tattalin. Ko ba haka ba ne? Musulunci ma bai yarda da shi ba. Wala tusrifu inna Allah la yuhibbul musrifin. Kada ku barnar dukiya. Wanda zai saya abu ba zai amfani shi ba, zai je ya lalace. Wani kullum a ɗakin shi ya zubar da abinci. Ko kuma shi yasa malamai suka ce waye safihi? An san safihi ko? Wanda Allah ke cewa la tu'tu sufaha'a amwalahum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Safihi kar ku bashi dukiyar shi an raba gado. Malamai suka ce waye safihin mutum? Suka ce mutumin da ma za a bashi dubu misali 10 na Najeriya yanzu, a tura mishi 10,000, dan dubu nawa kenan za a Uganda? 150 ko? To ya ji 150,000 a shi. Malam Garba zai kira Garba, Dauda zai kira Dauda, Shu'aibu zai kira Shu'aibu. Duk abokan sa guda biyu da ya ce wani kuɗi ne ya samu, ku zo mu je. Za a je shagon cin abinci ne, ce kawai ci abin da yake, kowa ci abin da yake. Wannan mutumin sunan shi safi. A addinancen an raba gado ko shekaru shi 100 kar a bashi, a riƙe sai ya yi hankali a bashi, haka shari'a ce. Saboda bai san yadda zai da kuɗin ba. Ɗazu wani ke gama ya ce akwai wani yaro kowane sati sai an tura mishi miliyan wajen ɗaya. A yaushe? Last week muke ko jiya ne, jiya ne muke hirar. Miliyan wajen ɗaya, miliyan wajen ɗaya sati sati. Amma wannan yaron wallahi satin kafin ya kare yana rayuwa a bashi. Ko kun san sai wanda a wata wani miliyan 3, wani miliyan 4, amma kafin ka ce sati ɗaya ya gama da su, shi kenan kuɗin sun zama wani arna wanda za a kashe su. Saboda haka dole sai ka zauna kai wa kanka lissafi. Shine yake cewa as-sufiyu man labisa as-sufa, wanda ya sanya wato tufafin karanta. In ka ce as-sufa ana nufin riga wato mai irin gashin nan na dabbobi. Ala safa, as-safa shine zuciya, zuciya wanda ke cike da tsoron Allah. Ma'ana ga tufafin tsoron Allah, zuciyar ma mai tana cike da tsoron Allah. Abin da muke nufi kenan, zahirin ka ya baɗininka ya riƙa reflecting a cikin jikinka. Jikinka da ayyukanka na yau da kullum shi ke nuna abin da ke cikin zuciyarka. Amma idan ya zama kai kana ɗauke da sunan Muhammad, ɗabi'unka ba na Muhammad ba, to ka duba kanka, imaninka na ƙarya ne da yaudara. Kana matsayin Abubakar, ka duba ka yi kama da Abubakar na wancan lokacin, ka zama Abubakar wancan ba mai yawan alkhairi, mai yawan kuka, mai yawan ciyarwa, mai haƙuri, ka siffantu da irin wannan siffa. In sunan ka Umar ne, ka kalla ka siffantu da irin wancan Umar wanda shi laila nahara yana cikin ɗaukaka addinin Allah. Mutum ne mai bawa addinin musulunci kariya da dukiyarsa da jininsa da ƙarfinsa da abin da ya mallaka, kowa sai ya bi Allah. In kai sunan ka Usmanu ne, kalli Usmanu irin na wancan lokacin wanda aka ce mai yawan ta karanta karatun Alƙur'ani cikin dare ɗaya sai ya sauke Alƙur'ani, mai yawan kuka don Alƙur'ani, sa'annan kuma mutum ne mai yawan azumi, sa'annan ga haƙuri, ga dukiya mai yawa da ake ce zuwa da shi. In ka duk wani suna da kake ɗauke da shi, ka kalla ƙarinin ka mai sunan kayi kama da shi. In kai Abdullahi ne, bawan Allah, kana bautar ga Allah. In kai Abdulsalami ne, mai aminci, shin kana da aminci? In kai Abdul Halim, bawa mai haƙuri, kana da haƙuri? Duk abin da kake ɗauke da shi kai kama da wannan sunan. Duk kayan da kake ɗauke da shi kai kama da mai wannan kaya. Zahirin kai kama da baɗininka, shine abin da ake magana. As-sufiyu man labisa sufa ala safa, wanda ya daura kayan kaskanci akan zuciya mai ɗauke da tsoron Allah. Yace wa salaka tariqal Mustafa. Abu na biyu, ya fi tafarkin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sufi kenan na hakika. Amma sufin da zai saba wa annabin Allah ƙarya ne, ba sufi ba ne. Sufi ya ce yana da salati, wai in an yi sallah, ana sallah, ce maka ina da salati, na yi salatin nan shikenan, wallahi sallah ko ban yi cikin jama'a ba da mu. Ko ba ku ganin mutum ya fi kowa lalacewa sai ce wai shine mafi kusa da Allah. Yaushe aka zama lalatacce kusa da Allah? Saboda haka as-sufi wa salaka tariqal Mustafa, yana bi tafarkin wa? Annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La budda in kana neman ka zama musulmi na ƙwarai, to ka bi tafarkin annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tafiyanka irin na annabin Allah. Duk abin da aka ce annabi yayi, ka ji a zuciyarka sai kai.
Ka zama Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar akwai inda suke tafiya da Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sahabbai na bin sa a baya, yana zuwa wajen sai ya duka, sai kuma ya wuce. Kace menene wannan Abdullahi bin Umar? Yace ban taba mancewa fi ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi ke raye, mun fita muna tafiya, akwai yar ice da ta sauko akan hanya. Sai Annabi ya duka ya wuce. To sai ni ma duk inda na zo nan sai na duka na wuce. Shi duk abin da Annabi sai yayi a cikin rayuwarsa. Kai da mu ka kawai a ce abu Annabi yayi ka ji zaka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya burge mu, ka ce wallahi ba zan kwashe ba. Annabi ya hana taka wato, ka ce ba zan taka ba. Annabi ya ce kar a yi ƙarya, ka ce ba zan yi ƙarya ba. Annabi ya ce kar ka ci amana, ka ce duk abin da aka bani zan yi, yadda ka bani haka zaka. Ya zama kai musulmi ne na hakika. Wa salaka tariqal Mustafa, kana bin tafarkin wa Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zaqa al hawa, ya dandani al hawa, mun bayanin al hawa a bashi soyayya. Ya dandani soyayya ba'da al jafa, bayan wato mutumin da ya bijire wa Allah nesa da baya da'a ga Allah, ya ji ya nasiha, yanzu ya dandani soyayyan Allah zai dawo. Da can mutumin banza ne shi, mazinaci ne misali, ya ce ni yanzu na dandani son Allah a zuciyana, wallahi ba zan sake ba. Da shi mutum ne mai ƙarya, ya ce yanzu ko duniya za su taru a kaina na ƙin ƙarya, ba zai ƙarya ba. Mana duk wani abin da yake yi ba'dal jafa, bayan ya saba wa Allah, ya nisanci Allah, ya yi nisa da Allah, to yanzu ya dawo kuma yana son Allah, ya kusanci Allah wajen ayyukan alkhairi. Wa kanat ad-dunya minhu khalqul qafa, khalfal qafa, ya sanya duniya a bayansa. Wanda ya sanya duniya a gabansa ai shi ke bin ta ko? Yanzu kaga duniyar muka sanya a gaba, ko ba ita muka sanya a gaba? A bayan mu take ko a gaban mu? A waje kuna amsawa. A gaban mu ko? Ita muke kallo ne da nahara. In kaga mun kora ido haka, duniyar ne muke kallo. Amma kaga ana dan waige waige haka, a to abin lahira ne. Kaga mutum ya zauna haka yana ci, to duniya ne. Ya ba da kuɗin shi, ya kashe kuɗin shi, duniya ne. Ya bata lokacin shi, duniya ne. Amma lahira ai ta fi komai arha. Shi ai lahira shi sallar nan guda biyar kai ne ƙoƙari kana ɗan yanzu shi nan aljannar nan ka same ta. Amma kar ka shiga cikin yan premium, tsanani ne mutum sai kai sallah biyar a rana. Akwai da suke cewa mai social Muslim ba ko shi a mai social Muslim, I pray twice a day, shi is a social Muslim. Sallah biyar ma matsala ce. Saboda ka irin wannan matsalolin ka sanya duniya a ina? A bayan. Wa kanat ad-dunya minhu khalqal jafa, duniya tana bayan sa, ba ta gaban sa. Allah ta'ala ka taimake mu. Ina ganin lokacin kiran sallah zai yi, za mu dakata nan, ba za mu kuma shiga na biyu. Annan usani, nau'i na biyu, tun da na ga bai tattaso ba. Man yatlubu bil amali, wanda ke neman duniya da aiki na gari, zai yi sallah amma yana nufin jama'a su gan shi sai ya ba shi. Ila ko limami ne ya ce a ni fa yanzu daga gani yanzu limanci yanzu an gano akwai kuɗi a ciki, saboda haka in azumi ya zo har application ake na neman limanci. Ka je Abuja ka ga wannan sharri. Ka san in ka zauna cikin mutanen da boko ya musu katutu, wallahi malam sai ka shiga wuta an baka hankali. Ga Qur'ani a gaban ka amma ka fi kowa bata. In dai ka zauna cikin ɗan bokon da boko wanda ke ganin boko ya fi shahadar sa muhimmanci, kai la ilaha illallah ba ta kai bokon sa ba, to wannan irin mutane da sun batar da kai. Akwai masallacin da na sani a Abuja, wallahi sai dai ka je ka rubuta application kafin kai sallah ce. Saboda haka idan Ramadana ya zo, ha maka ga aramomi yadda ake dai, saboda ba ƙaramin kuɗi suke ba aramomin ba. Shi a yi tarawih saboda mana a nemo masu daɗin murya. Shi damuwan shi a nemo daɗin murya, ya ji daɗin murya, ba karatun ke damun shi ba. Ko ku galibi ba sallar suke ba na arziki, wallahi ba sallar suke na arziki ba. Shi yasa gwara ka zauna a ƙauyen kwallahi kana karanta wa ƴan ƙauyen ko kana kuka, wallahi kun sai kukan ma illa tana da kai Allah ka shiga aljanna. Amma wannan mutanen daga nan, Allah Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. To kai aikin lahira kana neman duniya ne ita. Kaga dai wannan aikin lahira ne tahajjud, amma ka yi ta dan ka samu wani abin duniya. Ko kuma a ka fito daga Madina, ka ga malami ya fito daga Madina, ce a ai yanzu garin mu ba san muhimmancin ilimi ba, ni birni zan je can Abuja, birnin tarayya nan da suke, ko ba haka ba ne? Tuni ya tsara kayan shi ya wuce Abuja, yanzu shi ya san yadda aka san muhimmanci, saboda tunanin shi a ƙauye ba san muhimmancin sa.
Shi yasa malaman mu na zauren nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi ba nan ba a rasa mutum da matsala, amma mutanen kirki ne, sun zaɓi lahiransu akan duniyarsu. Allah ta'ala ka taimake mu. Man yatlubu fil amali, wanda ke aiki tuku amma duniya yake nema. Wal ilmi, ilimin ma an sani ma dan duniya ne. Misali, ya je ya karanta biology, shi fa duniya yake nema da ita. Injiniya ne shi, duniya kawai. Shi ni kaga ilimin da duniya ne. Ya karama kallah, to yanzu kaga ambition din, ka je ka karanta ambition din mutane. Me hobby ɗinka? Ko hobby ko ambition, za ka yi dariya daban-daban. Shi, "What is your hobby?" Ce maka football. Ba football. Ko ba ka ba ne? Annabi ya ce innamal a'malu wa innama likulli imri'in ma nawa. Duk abin da kai niyyar zai tabbata gare ka. Hobby, sai ce football. Hobby, I love chatting. Hobby, meeting friends. Ko ba ka ba ne? Me dan kwara kwara ke ce I love Islam ko Quran ko na abu da ya kama da. Me zai sa ba za ka islamatizing duk abin da za ka yi ba? Kai priority ɗinka na farko musulunci. Da za ka shi a haji a ce, "What do you intend to become in the nearest future?" Kai mai kake so ka zama? Za ka yi da sai ce maka, "I want to become a recognized engineer." Ko ba ka ba ne? Shi duniya ta san da shi. Amma ka nuna hadaf ɗinka tun a lokacin da ilimi na ina son taimaki addini na da shi. I want to help my religion with my knowledge. Kai damuwanka addinin ka ne zaka taimake shi, duniya ma ta san ka da shi. Wato manufan mu ke sa a ji tsoron mu. Kai ko haji ne ka miƙe, kowa na faɗin buƙatar sa ta duniya, ka ce kai buƙatar ka ta lahira ne. Daga ranar malamin ka yana kallon ka wani abin tsoro ne. Daga ranar wallahi ka ba abin tsoro ne shi. In ka zo ka ce sa attention da zai baka sai na yan hajji. Ko kuma ana lecture lokacin sallah ya kace ka miƙe, "Why are you going?" "It's time for my prayer. When it is time, I leave everything, I go for prayer." To tun daga rana yana ɗaukan ka wajen mutum ne daban. To mu ba mu san muhimmancin mu bare duniya ta san muhimmancin mu. Ana fahimta? Allah ya taimake mu. Wasu ne akwai mutanen da suke gudun duniya don su samu duniya, ko ba haka ba ne? Tare da mutane ta karanta musu ayoyin Allah, amma Allah in ya samu wani ya rafke shi da yaudara, fo wannan yana da yaudara, fo wannan yana da kai. Akwai mutanen da ba za su ce Allah ce na ya kamata a yi maka addu'a dan na hararo akwai matsala cikin rayuwarka, ko ba ka ba? Ko kuma ce Alhaji ce na malam da yake zai magana kai sai a baki ce Alhaji kana nan? Ce ne je na yi mafarki ne da kai, amma ka dage da addu'a. Ce to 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 to. Ka san dan boko, in kana neman ka ci galabar dan boko, to ka wannan mishi akwai matsala cikin rayuwar shi, shi matsalan ne ba ya so. To daga nan da garba kallon zai ce a akwai yara a sa su ta saukan alqur'ani, kul huwa guda ɗaya ba za ka karanta ba. Kaga yaudara ne da gudun duniya ya yi yaudare wannan malamin, wannan mutumin. War ri'asa, da neman shugabanci, ya ce ni zan ilimi na zama shugaba. Ilimi kowace iri ce da neman shugabanci. War ri'asa da al da shugabanci akan mutane. Wa ta'awuma alaihim, da neman ya ji ya samu girma a cikin mutane. Duk wannan abubuwa ne wanda ke kawo matsala. Na da nan ne. Wa ta'awuma alaihim, ya ga ya girma akan mutane. Shi ne kamar misalin malamin nan da nake ba da misali, in ce shi da mun shi yayi tafiya, mutane na bin sa baya, shi kar ka wuce gaban malami. In ka ga malamin mu haka ake musu wannan bautan. Wani har kakin sa zai zo ya ce in bai gama kuna tare da wani cewa wani bai nima albarka kakin sa ba, kakin da zai maka amfani cikin addinin musulunci, wanda komi ɗinsa hudan ne kuma shifa. Shi na nabi Allah sallallahu alaihi wasallam, komi ɗinsa shirya ne, waraka ne. Amma duk duniya babu wani mutum da komi ɗin jikinsa mace da jini. Kakin mutum ba da shi ba ne. In wani ya tofar da kakin shi, ai da ya fitar. In dai yana nema ya haɗe mana na ko ba haka ba ne aka rawa Allah. Amma sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Mas'ud, Annabi ya kwashe gashin kansa an masa wato abin nan sai ya kwashe, ce je ka sa shi a inda babu wanda zai gaishe. Abdullah bin Mas'ud yana tafiya sai ya haɗe. Yana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina ka sa? Yace na sa shi a inda babu wanda zai gaishe. Akwai da zai gaishe? Waraka ne kuma wannan abu. Jibin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam waraka ne.
Duk wani abu nashi waraka ne, amma duk duniya babu mutum ɗaya da za a yi mishi wannan. Ko ka ji malami ya ce in yi wanka ya ce a raba wa al'umma wanka ba, ko kuma ka ji ce akwai wani malami na nan zaune bai wanka sai shekara shekara, shi idan ya wanka da shekara to a raba wa al'umma ruwa ruwa haba da Allah. Akwai sahabi guda ɗaya da ka ji an mishi wannan? To shine at-ta'azuma 'ala an-nas, neman girmama a cikin mutane. Kuma wallahi in baka wannan ba, yana ganin ka kamar wani mutum ne wanda kai na matsayin sa. Kai maka Allah kana da matsayi, amma wannan ba ce ko maka ba, ko ba ka ba ne? Matsayin ka nan, amma wannan matsayin ba musulunci bai baka ba. A ce ka yi fitsari, ka yi wankan ka, a ɗauki ruwan asirka. Ni na san lokacin muna yara, yake gidan mu gidan shehu ne sosai, gidan kakanni na kai gidan shehu ne sosai. Wani babban malami ne wallahi muna yara duk mun sha ruwan wankan sa, yayi wanka aka turka mana, wallahi sha kawai ake. Kai mu a lokacin mu muna sha muna ganin kamar wata ibada ne, wani ibada ne na musamman. Ce in dai kai wannan to ba ƙaramin ilimi za ka yi, sannan ba ka taɓa taɓewa. Mu sha, mu sha, a ba mu ma mu kai mu wasu a anguwan sai mu buɗe mu sha, saboda muna tunanin kawai ai abin akwai wani daraja. To haka aka dinga cutan iyayen su ko iyayen mu wallahi wallahi da ikhlasi suka yi, suna son Allah, suna son addini, suna son musulunci. Da su wa zai kama hannunsu ya daura akan tafi ba su wannan malaman sai suka amfani da damar su kawai su samu girma cikin mutane. Kai cikin malaman, ni wallahi da wayo na wannan ina dan shekaru 20 haka ko 22 zuwa lokacin, wani babban cikin malaman da ya zo wajen wani daga cikin kawunai na, babban shehi ne haka, ni kuma ina tare da shi, mutum ne mai son zance, muna zaune da shi, ina zaune ya shigo ya dinga masa bayani akan wani abubuwa. Na zauna da malam wani, ya zauna da shehi wani, ya zauna da daraja, ana ce ana masa salati, Allahumma salli alaihi, ana masa salati. Can ƙarshe sai ce to akwai wani addu'a guda ɗaya da zan ba in ku riƙe Allah ba fata bai. Wata irin sallah ce yadda ka san salatul tasbihi ya kaka ita. Bayan ka karanta Fatiha zaka ambaci sunan wannan mutum ba so bakwai, kai ruku'i, wallahi da wayo. To kaga irin wannan ta'amuma ala nas, damu mutum ya girmama cikin mutane, wannan kuma kaskanci ne idan alkiyama ta tsaye. Me fi maka daɗi idan ka zama tsanin su zuwa wajen wa? Allah. Ba amma sai zama tsani idan ka bi karken shi yushiru ila nafsi, ku ni ne, ni ne, ni ne. A halin yanzu ba da ake ciki an kusan mance Allah sai dai wasu. Mu yi haƙuri kar a ga kamar na girmama abu. Bar matsalar mu ce sai mun cire shi. Shi yasa cikin karatu mu a hankali za mu gane su. Wallahi tallahi. Yanzu kamar irin waƙoƙi da wasu ke yi. Kai hatta mutanen da ke tare da su wanda suka so suke son Allah suna yake da irin wannan mutane. Mutum ya ce lam yalid wa lam yulad. Siffan mutum al'adami al-makhluq, mutum da aka halitta shi a ce ana siffanta shi da wannan sifa zai yiwu? Wannan kuskure ne babba cikin abin nan namu na rayuwa. Mana abin da muke duk sun mu da wani kar mu bashi matsayin da ya wuce na shi, ko ba haka ba ne? To kai ma malamin ka ture wa kanka, ka ture wa kanka. Ga maganganu maka a baya kenan, kar ka yadda ka ture wa kanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka bashi siffar da ba na shi ba zai ce me? A'a. To kai ma ka ture wa kanka. Allah ta'ala ya ka taimake mu, kai mana agaji. Za a kira sallah insha Allah. Mun kare kuma dama tambayoyi ne ko? Sai mu insha Allah. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mai tambaya na farko ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace menene mecece zina? To zina dai ta'arifi mafi inganci shine hadisin Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam, in ban kuskure ba hadisin Abdullah bin Abbas. Yake cewa zina ta rabu kashi kashi, shine tambayar sa na biyu ko gida nawa ta kasu. Yake cewa akwai zina daban-daban, akwai zina ta ido, akwai zina ta kunne, akwai zinan baki, akwai zina ta kafa, akwai zinan hannu. Sai ce wato saddiqu halfar. Yace zina akwai zinan ido, shine kallon abin da Allah ya hana. Ka zauna a bakin hanya kana ta kallon mata da suke wucewa, kana ta kallon mata da suke wucewa. Wani ma zai taɓa wani ya ce kaga irin abin da nake gani. Wannan wani bala'i ne. Har wani mai waƙa yake cewa Wani sha'iri yake cewa, abin da yake cewa shine, yake cewa farkon musiba na duniya ita ce kallo. Kallo, daga kallo musiba ke fara. Yace kana wahal da kanka abin nan in ka kalla ma ba amfanin ka zai yi. Misali, matan na kawai wucewa take, sai ka dinga wahal da zuciyanka wajen kallon ta, kaga wahal da kanka yake. To amma abin nan ka kalla mai amfani ka, misali iyalinka cikin gida. Saboda haka kallo musiba ce. Kuma malamai suka ce matakan zina yana farawa daga kallo ne. Shi yasa Allah abu na farko sai toshe gado, ya ce kar ka kalla. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Ka ga mu'minai su tsare gannan su, su toshe ganin su, ba ma su rufe ido ba, ya ce su toshe. Malam bashi ta babu shi lafiya. Yace su toshe gannan su, su toshe, kar su yi kallo. To yau kuma duk musiban zina tana fara daga mai? Daga kallo. Saboda in ka kalla ne zai ce wance ta burge ka. Suka ce annabu shine na farko. Daga nan kuma fa salamu, sai dan sallama. Ko ba ka ba ne? Ka kalle ta kullum kana kallon ta, wata rana sai ka bari in kuwa da sai ka ce ah, wannan ya bugo. Ko ba ka ba ne? An gaisa. Daga nan kuma fa kalamu, sai a tsaya a yi dan magana. Dan wata rana kuma an tsaya sai a dan dogon gaisuwa. Ko ba ka ba ne? Shi ma ya biyu sai ka ce zan bi. Ko ba ka ba ne? Ce okay. Gobe an sake haɗuwa, that corner, which house? Ko ba ka ba ne? Haka za a yi ta ƙarawa, ana ta ƙarawa. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wasallam yadda zai maganin zina na farko lokacin da ya zo wajen matan da ya tarar da su. Ko ba ka ne? Fa wajada fiha imra'atayn tamudan. Qala ma khatbukuma? Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhill. Daga zuwa ya ce me labarin? Na ga ana shayarwa ko ba ka shayarwa? Magana kai tsaye. Suka ce ai baban mu tsoho ne, kaza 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 ne. Ya ce to babu damuwa. Yana shayarwa, kuma tawalla ila dhil. Bai ma tambaye su mai labarin kuma sai ya koma kai inuwa. Dan waye? Dan Allah. Da wani ne yana kare zai ce to faɗa min ina ne gidan naku. Ke babba ko ke ce babba ko ke ce karama? Ke mai sunan ki, ke mai sunan ki, ko ba ka ba ne? Bai bukatan wannan dan magana sharri ne. Thumma tawalla ila dhil, sai koma ƙarƙashin inuwa. Suka ce bayan magana fa maw'id, sai alƙawari. That is your house. Ce okay. I'll be coming next week. Ko ba ka ba ne? Alƙawari ya cika. Da an sadu kuma shikenan farna ya faru. Amma menene sababin zina? Kallo. Da za ka hana kanka kallo, ka huta. To shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce zina akwai zinan ido, shine kallo. Bibitan mata da kallo. Imam Shafi'i radiyallahu anhu, gashi mu ɗalibai ne muna neman ilimi. To na daga cikin abin da ke gadar da mantuwa da gaggawa akwai kallo. Kallo, kallon mata na daga ciki. Imam Shafi'i a tarihinsa ana ce yana ɗaya daga cikin mutane wanda suke da kana sari'ul hifz, yana da gaggawan haddace abu. An ce idan ya je wurin masu littafi, Imam Shafi'i baya sayan littafi wani lokaci sai ce kamun izini in kalla in bincika, in ya ce to in ya karanta littafin zuwa ƙarshe ya haddace. Karantawa ne. Bari wasu ma daga ciki suka ce in ma Qur'ani ne yake kallo sai ya dan rufe gefe ɗaya, saboda kar kallon sai kai ɗayan gefen a samu matsala. Sa'an nan bai mantuwa. Shi yasa da ya ga Imam Bukhari ya ce waye wanda aka ce Imam Bukhari wanda baya mantuwa, yayi ta mamaki aka dinga gwada Imam Bukhari. Saboda haka lallai Imam Shafi'i wata rana sai ya nemi haddasa ya rasa, ya nemi wani sashen abu yayye suna ya kasa suna. Shi na riƙe wani waƙa ko wanda suke zuwa zaure sun sani. Shakautu ila waqi'i ko an su'i hifzi wa arshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nuran wa ilmu Allah wa nur Allah la yu'ta li'asi. Wannan karatu ce a zaure ana yawan karanta ta. Na je na kai kuka na wajen wani malami shine Waki. Na kai mishi kuka an su'i hifzi, cewa yanzu ba ina da mummunan kaifin hadda, in na haddace abu yanzu zan mace, ban iya kama abu da wuri. Wa arshadani ila tarki al-ma'asi. Sai ce kana neman ka riƙa tunawa? Yace. Kana neman ka riƙa haddacewa da sauri? Yace. Ce bar sabon Allah. Wa akhbarani bi anna al-ilma nuran. Ya bani labari ilimi haske ne. Ilimi haske ne na Allah. Wa ilmu wa nur Allah la yu'ta li akhi.
Hasken Allah ba a ba wa mai sabon Allah. To kuma ga cewa sana'ar mu kallo ne, fitinan mu kallo ne, fina-finan mu sharri, ko ba ga ba ne? In ka buɗe internet wani lokacin Facebook sai ji kamar takaici, wallahi abu ya kashe. Kana da niyya ba ka da niyya sai ka kalli sharri, ko ba ka ba ne? In ka je googling wani abu kana da kawai sai ga an turo maka hoton batsa, ba zato ba sanaki. To duk wannan musibar ya za mu yi mu daina shi? Shine bala'i. Inda mun toshe, insha Allah za mu samu abin. Sai ce akwai zirin kuɗi. Yau ne in ka je na zance, shi yasa nake ce ba waye ko haka ne ce mun yayi wata zai ke nima ya ce to malam ya je hira so nawa? Ta ce ya ta ce zaka zo hira so ɗaya ne a sati, kuma kai waya da ita so ɗaya a sati. Dan bala'in da ke cikin waya bala'i ne, ko ba ga ba ne? Wani in ya dinga waya akan wannan, la ilaha illallah. Ai in kana sauraron magana alwalan ka ma zai warware, alwalan ka zai warware. To kaga wannan wani bala'i ne na kunne, shi ma zinan kunne ke. Akwai kuma zinan hannu, taba abin da Allah bai halatta ma ba. Akwai zinan kafa, takawa ta je inda Allah bai yarda da shi ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tusaddiqu hal farj, abin da ke gaskata samuwan zina na hakika shine zina wato ta farji da abin nan. To wannan kuma ita bala'i ce, tana da bala'i bayan mutuwa. Wanda ke yin zina fitina guda bakwai da su shi. Na farko, muru'an sa za ta kubce a duniya, mutuncin duk mazinaci bai da mutunci wajen mutane. Kai ko cikin yan iska za su ce wannan bai da mutunci, ai wani ne ya bai da mutunci, ko ba haka ba ne? Cikin bayan iska bare zo cikin mutane kai. Kuma kan lura duk mai zina bai da farjini, bai da farjini cikin mutane kowa ya ci. Kuma duk mai zina bai iya tashi yi magana kai tsaye, saboda yana tunanin wata kiɗi na nan, ko ba gaba ne za balle za balle ne. Saboda haka wannan sharrin tana kubcewa, mutunci mutum na kubcewa. Abu na biyu shine zai haɗu da talauci a duniya. Ka karanta kaba'ira, malama mai kaba'ir ya kawo. Zai haɗu da talauci a duniya. Shi yasa zina na gadar da talauci. Duk wanda zai zina za ga kuɗi ne abubuwa, duk abin da zai kai ka zina. In waya ne sai ka sa kati, ko ba ka ba ne? In za ka dan je unguwa ne sai ka hawa mashin. Dan kuɗin da aka turo maka ci to kana ba matan banza. Kaga dole kai talauci. Abu na uku, wanda ke zina ba zai mutu ba sai da tsananin kishin ruwa. Zai mutu da tsananin kishin ruwa. Abu na huɗu, zai haɗu da azabar kabari. Na ce akwai macizai da kunamu cikin wuta, cikin kabarin mutum, wanda za su dinga azabtar da shi cikin kabari har kiyama ta zai. Abu na biyar, zai haɗu da su'ul hisab, mummunan hisabi. Wala ya kara su'ul hisab, waɗanda suna mummunan hisabi da kiyama ta tsaye. Abu na shida, sa'annan wannan mutumin zai haɗu da fushin Allah mafi tsanani a filin alkiyama. Abu na bakwai na ƙarshe, a jefa shi cikin gidan wuta. Kaga wannan bala'in aka bar masa ce shi kawai ta ishe shi. Sa'annan kuma ga na takwas wanda ita ke tare da cutar zamani, ko ba ta ba ne? Duk da cewa ana iya samun bawan Allah na gari samu wannan cutar, amma galibi ana samun ta hanyar ina? Hanyar zina. Wannan wake ban labari ya ce kai akwai ɗan Najeriya na anan, mace ya ta gaya mishi tana da wannan cutar kuma zai je biya buƙatar ita. Bai tausayin idan ya koma gida mata da zai aura. Akwai wanda sanadiyan wannan a garin nan sun same shi. To idan ma baka ji tsoron Allah ba, ka ji tsoron ma wannan cutar mana, ko kuma ma ka yi tunani ai ya ce akwai abin da ke karewa kwararon roba. Ba abin da zai kare maka idan Allah ya shuka maka zai kare same ka, ko ba haka ba ne? Possibility ma na kare 100% ne, su ma ba 100% suka je turawa. Allah ta'ala ya kare. Abu na gaba haka cikin tambayoyinsa yake cewa idan mutum ya yi zina a baya ya tuba, ba a yi masa hukunci na bulala ba, to shin Allah zai yafe masa? Ana mun san haddin zina ko? Malamai suka ce akwai mutanen da Allah zai tsayar da haddi a kansu idan kiyama ta tsaye. Wallahi sai an mishi bulala nan idan kiyama ta tsaye. Ala ru'usul khalaiq, an tara halittun duniya kakaf, Allah ya ce a mishi bulalan zina. Ko ya kashe rai a duniya, Allah ya ce a yi mishi hukunci. Akwai wanda kuma su din sun yi sun tuba, Allah kuma zai karɓi tubansu. Shi yasa malamai suka ce shin kaba'ira Allah zai ga zai yafe? Tunda Allah ya ce in tajtanibul kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Kaga in wannan sharadi ne, in kayi kaza za a yi maka kaza.
Allah ya ce in tajtanibul kaba'ira ma tunhauna anhu, in kun nisanci kaba'ira to za mu yafe muku ƙananan da manyan ma baki ɗaya. To sai baka nisanta ba. To malamai suka yi takaddama akan wannan, shin kaba'ira ana yafe wa kowa ba yafe? Irin su zina, irin su shan giya, irin su kazafi, irin su wato kin sallah akan lokaci, irin su gulma da tsegumi, manyan kaba'ira ne ko ba gaba ne? Irin sabawa iyaye, shin ana yafewa ko babu yafewa? Suka dinga kawo hadisai, suka ce kamar wanda ke sabawa iyaye, ai annabi ya ce laifi ne da ba a yafe shi. A duniya Allah zai gaggauta maka hukuma, in ka sa Allah filin alkiyama kuma ga wata hukuma. Suka dinga kawo dalili, amma malamai suka ce a ayoyi guda biyu sun goge. Allah da ya kawo cikin suratul Furqan ya jera wa ibadur Rahman alladhina yati walladhina kaza walladhina kaza walladhina la yashhaduna zura, ko ba ka ba ne? Walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar, sai ce wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wala yaznun, duk kaba'ira ne. La yad'una ma Allah, hada ishrak, ko ba ka ba ne? La yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah, al-qatl illa bil haqq, wala yaznun azina. Kaga kabira manya manya guda uku: al-ishrak billah, al-qatl bi ghairi haqq, sa'annan kuma akwai mai azina. Wannan kabira guda uku manya manya. Allah ya ce wa man yaf'al zalika yalqa asama, wanda ya aikata wannan zai haɗu da asama. Asama, al-Imam Ibn Kasir ya ce shine sakamakon laifin tun a duniya. Kayi zina, sakamakon zai gani, ko ba ka ba ne? Barewa ai ba za ta gudu ta sayar rarrafe ba. Ba yadda za ka yi lalata da 'ya'yan mutane naka zauna lafiya, ai ba za ka taɓa ganin zaman lafiya ba, ko ba ka ba ne? Ba yadda za a yi ka sha giya ka yi tsirenka, Allah ai wanda ya ci biri zai gani a idon ɗansa, ko? Duk abin da kai za ka kama tudin tuda, tun a duniya sakamakon shi za ka gani. Idan Allah ya ga dama ya baka 'ya'ya na gari, amma fitina na nan a kanka, ko ba ka ba ne? Yalqa asama. Allah ya ce idan kiyama za ta yi za a bashi, ya ce yudha'af lahu al'azab yawm al-qiyamah, za a ninninka azaban idan kiyama ta tsayu. Wa yakhludu fihi muhana, zai dawwama cikin wuta muhanan, yana makaskanci wulakantacce a filin alkiyama. Sai Allah ya ce illa man taba. Wannan magana sai rushe wancan ko? Banda wanda ya tuba. Kaga wanda ya tuba ba zai samu yalqa asama ba, ba za a yi mishi yudha'af lahu al'azab yawm al-qiyamah ba, wa lam yakhlud fihi muhana. Mace kenan ko? Kaga wannan sai nuna ana yafewa. Abu na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayin Allah da kuka yi wa Allah laifi akan kawunan, kada ku ɗebe tsammani wajen samun Rahman Allah. Allah na gafarta zunubi baki ɗayanta. Zina ba laifi ba ne, shan giya ba laifi ba ne, amma wani irin zunubi ne Allah baya yafe? Shi ne kai yaudari Allah. Na faɗa mana kwanakin baya, kar ka yaudari Allah. Wa min yukhadi'una Allah alladhina amanu, amma Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, kan suke yaudara. Idan mutane ce ga ai na gane bala'i sunan nan bala'i ne, ni da kai zama na daina wallahi. An jima can ya san inda zai je biya buƙatar shi ne zina. Ya ce wallahi ni kullum ɗin nan ma da ma wallahi ba da wani amfani, kawai shedan. Shi yasa nake cewa da shedan na da lauya, wallahi da an dinga husuma da shi a kotu. Mutum ya yi tsiyen shi zai ce shedan ne, ko ba haka ba ne? Ko ya ce wallahi jama'a wallahi shedan ne, eh shedan ne, amma kuma ai kana da naka laifi. Ina shedan ne? Saboda haka lallai mu yi yaƙi da kanmu. Allah na yafewa baki ɗaya. To amma abin da ake nufi shine taubatan nasuha. Ba za ka koma ba. Ba za ka koma ba. Ana fahimta na? Afwan, zan ƙara. Afwan. Na'am. Okay. Ana fahimta na? Saboda haka Allah ta'ala ya taimake mu. So mu dage dan Allah. Mu dage dan Allah. Mu yi ƙoƙari mu dage. Mu tuba zuwa ga Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani hadisi. An tambaye shi akan wani bawan Allah wanda ya saba wa Allah ya tuba, can kuma shi ne ya sake jan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zaka sarihul iman. Wannan shine hakikanin imani. Kai, wannan hadisin ba kai buɗe mana ƙofa. An ce wani mutum, ko ba haka ba ne? Kai ne mutumin baka sani ba. So kai ba ka da laifin na aikata. Wani mutum na aikin sabo yau, kuma gobe ya gane Allahnsa ya hana ya tuba. Gobe ya sake koma wannan sabo, ya sake tuba. Annabi ya ce wannan shine asalin imani. An ce wani mutum baka san ko kai ba ne.
Ko ba haka ba ne? Mana wani bawa ne wanda Allah zai keɓance shi da wannan sifa din. Amma abun nufi shine koya ka lalace, Allah na son ka haka. Kai in bakin ka ya lalace ya zama salansa, Allah na son bakin ka yi tasbihi da shi. Yana gaya mana ce kai ɗan wuyoyin nan fasara da amfani, su sha wuyoyin su zo su yi karatu, ko ba haka ba ne? Su sha su zo mu yi karatu tare da su. Ka je ka balaga ka kai tsiya ka zo amma ai karatu da kai. A sannu sannun Allah yadda zaka gyara. Amma idan mun kyamace su mun kore su, wallahi ba za su zo. Wata rana za su maka amfani da wallahi bai zuwa masallaci ba zai maka ba. Ko ba haka ba ne? Mutum ya zo masallaci, ya zo masallaci, akwai ran ɗauyi ne zai mutu ce ka a wajen. Ce wallahi ka taɓa mana Ustaz, ko ba haka ba ne? Sai su yi bala'i akan ka gana zo da kana jin daɗin ka. Saboda haka suna da amfani, amma ba laifi muke cewa a sha ba. A'a, a rage, a rage, a rage har a koma kamar babu shi, ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ka taimake mu kai mana agaji. Tambayar sa na ƙarshe dama wannan ba na amsa shi cikin maganganu na insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ok, mutumin da zai ce shi baya tsoron sabawa Allah cikin mutane, ce ni ba bana tsoron wani sabon Allah, ya gane kawai duk abin da ya Allah zai yafe mishi. Na kuma ai bawa ne wanda dama shi ma ya san matsalolinsa, ko ba haka ba ne? Aljanna da mai tsoron Allah ne. Idan ya ce kuma baya tsoron sabawa Allah ba sai mashi ba. Akwai barawon da na sani an taɓa kama shi da kayan masallaci ya ɗauka, aka ce malam ina zaka je? Ce kayan waye? Aka ce na Allah. Sai to kuma da Allah mana. Shi ya sai da za karasa da Allah din san haka. To kaga tsabagen lalacewar mutum zai jawo yayi wannan magana. Yace ku bar shi da Allah. Ce kai ne na maka sabon, ko ba haka ake faɗa? Wutan naka ne, ko ba haka ba ne? Lokacin da mutum ke faɗin wannan ya sani yana faɗin maganganu ne wanda hasuran sun fi sauƙi gare ka ka kwanta a titi tirela ya taka ka. Tirela ya taka ka ya fi maka sauƙi sama da ka faɗi wannan maganganu. Allah ya kare mai mana agaji. Anan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, shi.